Sunana Muhammad Sani Ibrahim, kuma ni direban adaidaita sahu ne. Gaskiya wannan farashi na man fetur ya zo mana da ƙalubale ba ƙarami ba gaskiya. Sakamakon yanayin da ake ciki, mutane suna kokawa ƙwarai da gaske. Kuma mu babbar damuwar mu shine su gidan mai duk yanda suka juya lita haka za mu saya, ba mu isa ma mu nemi ragi ba. Amma su mutanen mu kwastomomi kenan, fasinja. Idan muka zo muka yi musu bayani, sai su dinga gaya mana maganganu marasa daɗi. Abun ba daɗi, dole ce ta samu kuma muke gaya musu cewa mai ya ƙara kuɗi. Kuma ita sana'a dole duk yanda za ka sai ka lissafa yanda za ka samu wani abu. Ko ba gaskiya ba? Ka sai man fetur, wani gurin suna saiwa 1,333, wani gurin kuma 1,385 ma. Dan yanzu ma na sha da 85 yanzu hakan na ɗan maliki.
Wai kuna ƙara farashi ne idan aka tashi sauke?
To muna ƙara, kuma ƙarin gaskiya ba wani mai yawa muke ba, baya wuce ₦100 ko ₦50. Majority ma wani gun ₦50 ne, amma a hakan za ka ga fasinja suna kokawa. Bayan da za ka yi wani dole ma ka haƙura ka ɗauke shi haka.
Ba sa iya biya kenan ko suna biya?
Gaskiya biyan ba kowanne ba ne, sai sun ga dai ba dama suke biya.
Ina fatan ku ga gwamnati ganin cewa wannan abu ya sauka.
Yawwa, to fatan mu ga gwamnati shine gaskiya a duba wannan al'amarin, tunda misali kaga ƙasar mu muna da man fetur, za a haƙo shi a ƙasa, ya kamata kuma muna da matatu, ga matatar Dangote an ce ana tace man nan, ya kamata a ce mun samu sauƙi tunda ba a wani gu ake siyo shi ba, a ƙasar mu ake haƙo shi, a ƙasar mu ake tace shi. Sannan ya kamata ko ba komai mu da za a sayan mana 'yan ƙasa a rage mana mu samu sauƙi saboda al'umma su samu sauƙi. Wanda za su kai can su saya a waje sai su ƙara a can, ko ba haka ba? Amma mu ya kamata a ɗan rage mana wani abu.
Sunana Abdulsamad Muktar, ina harkar ɗan sahu ne. Yau mun sha mai ₦1,300 da ₦30 har da wurin uku a kai. Yawwa, muna neman gwamnati da Allah da Annabi ta taimaka ta sassauta mana saboda halin rayuwa. Ga balance adaidaita sahu yana kai wajen miliyan 4 kafin ka haɗa balance. Yanzu da ana siyan adaidaita sahu 500,000, 700,000, amma yanzu sai ka haɗa sai ka shekara 3 kana biyan balance baka cinye adaidaita sahu ba, kafin ka gama cinye shi ma ya ƙare.
To game da farashin mai ya gaskiya yake?
To gaskiya dai ba za mu ce komai ba. Har ga Allah mu yanzu game da farashin man fetur, yadda abin ya ta'azzara ya yi worse gabaki ɗaya, ba ma jin daɗin lamarin. Saboda duk ya hana mu yawancin abubuwa, in muka je siya za su ƙara kuɗi. Haka su ma yadda muke kasuwancin mu dole sai mun ƙara kuɗi, saboda in muka ce za mu tafi haka abun ba zai fita ba. Saboda amma gaskiyar lamari muna roƙon gwamnati da ta duba wannan al'amarin.
Yanzu kuma a ɓangaren kun ƙara farashin?
To ai dole in dai har aka siyo abu da tsada, to kai ma dole sai ka tafi da sai ka sai da shi da tsada.
Kamar nawa kuka ƙara?
Yauwa, game da da mu kaga muna aiki na harkar ɗinki ne. To amma me yanayin yadda ya sa ƙarshe da ina son aiki da fetur ɗin, amma dole sai dai in haƙura saboda man ya zama abin da ya zama.